Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin.
Alhaji, ka sa ni na zo na zauna na yi jigo. Ka yi jigo, baka ce min komai ba.
Cika hanzari. Ban gaya maki wannan. Ai ba wani abu ba ne na wani cucuɗe ya cuɗa na.
Alhaji, na fa san abin da kake so ka ce min. Kana so ka ce min za ka ƙara aure.
Kai! Ya kai kika sani? Kai, ke yar baiwa ce. Wallahi ke yar baiwa. Ai da yawa irin ku haka ne. Wani lokaci a mafarki ba za ku ga maganar gaskiya.
To Alhaji, Allah na tuba, ya ba zan san halinka ba shekara da shekara. Na fa san ƙudurinka, na fa san abin da yake ranka. Bai wuce ƙara auren nan ba.
Iko.
To, sai ƙara aure ne Alhajin dai kaya ba da hankalinta?
Eh.
To ba shi kenan ba, Allah sanya alheri.
Ta kirki ce.
To haka ake so.
Ke ma ta kirki. Yar manya ce.
Haka ake so.
Babanta, baban ita wadda zan aura. Wallahi dan haƙuri shi da kirkinsa. Shi da yana aikin asibiti. To sai aka yi wani ɗan cuwa-cuwa. Sai aka ci shi ne. Don a kanta ne shi ne ke biyan yake ba da kuɗi.
Ina sarki.
Sai ansa ya ce duk domin shi ya ba da ya bar aikin to wa'innan ɗan su bari.
To shine na ce to Alhaji, ko can baya ɗin nan na ce sai ka gyara ka ajiye ta ko?
Ba hajiya, filin da ke ɗan zagaye zagayen ki ma da kina jin daɗi. Zan ma samu fitilu a wurin. Samu ki rinka zama. Ai can zan samu ɗan kurkutun gida ko ya yake ba dai ta zauna.
To ina za ka ajiye ta? Ni dai da haka ji ta Alhaji. Ka kawo ta nan mu zauna tare. Ta riƙe yarintarta, ni in riƙe girma na, sai mu zauna lafiya.
Kin gani? Eh, za a zauna a ke ba na jinki. Ai abin da ake gudu wasu ba su ba wallahi tallahi wani rigiman idan ana ɗaukar amarya ka kai ta wurin uwar gida, duk yadda uwar gidan ta yi in gwanin ta in folan ta sa sama da ƙasa sai ka ji a ita ma yariya eh ai ina ga maki ne, amma akwai ƙuruciya ko duk yadda mai ƙuruciya zai yi ba ɗaya da babba ba.
To ai ka ce ta kirki ce.
Ai ke kin fita sanin komai, a shekarun ku ɗaya ne, ita fa yariya ce kankanuwa ba.
To ai ni ba wani abu ba ne Alhaji.
Ina
In dai za ta da za a ajiye ta, hankali na ma sai ya fi kwanciya an gan tana kusa da ni ɗin muna tare.
ba na ƙi ba ne ni dai wallahi duk ke kin ga auren da na fasa a bashi.
A'a ba Alhaji, wani irin ka fasa?
To duk abin da aka gama sai ci na bari in dai zai bata miki da a bashi.
A'a, a'a, ni birai na bai ɓaci ba. Dama ai ba wani abu ba ne yasa mace ba ta son kishiya.
Eh, eh,
Kar a je a kwaso ma kwashe-kwashe, a kama fidda mai giji kwarkwasa. Shi yasa kake ji, amma in mace ta kirki ce za ta yi zaman ta kai zaman ka, to me ruwanka da ita?
wa eh, wallahi amma ba komai ba ta girge ce sosai ko aiki ne da ba sata in ta ce ba za ta miki aiki ba wallahi sai ta fita haka nake.
Haba Alhaji, ya zan mai da kishiya kuma ya aiki?
A a to ai ta kama ai aikin gida ne, ai aikin gida ne.
A'a, ai sai ka sa a zage ni a gari.
A ba za a zage ki wallahi.
Wallahi sai a zage.
Yawwa, na tuna kwanaki ba na baki wasu kuɗin ce ki ajiye za a ba na Alhaji mai kuɗi ba ne? Na bashi ki riƙe wai.
Au, riƙe Alhaji.
A riƙe riƙe.
Ka ce tukwicin aure kenan.
A wala ba dan haka ba ne. Ai halinki.
Ayo, Alhaji, ni ban san halin ka ba.
Ko mu a ba ko mai mutum ya maki wallahi tallahi ko mai mutum ya maki wallahi tallahi ba wani abin nan ba ne.
To, ana gode.
Ai kin cancanta.
Gaskiya malam, wallahi bai kamata a ɗauki auren yarinyar nan a bawa Alhaji Ado ba. Dan Allah dan Annabi ka barta ta samu wanda take so ta aura. Yanzu ba a yayin auren dole.
Au, ke ma kin dakata ta kenan? To idan ba aura Alhaji Ado ita ba, so kike mu jika ta mu sha kenan ko kuwa? Ko kuwa laifi ne da shi Alhaji Adon?
Amma ita in ka duba ai yarinya ce yar karama. Sabon jini shi ko gaba ɗaya ya tsufa ya tauye, ya za a ɗauki wannan yarinya aka bata wala an cuci rayuwar ƴan.
Kada ne shi? Kada ne shi da za a ce tsohon jini sabon jini da ita?
Dan Allah baba ka yi haƙuri. Wallahi Khalil yana so na da gaske, ba yaudara ta yake ba.
Ginin gidan shi yasa aka samu jinkiri, amma da zarar ya ida zai turo iyayensa.
Zamani ya zo wanzu ke za ki dube ni ki riƙa gayan wanda kike so, ba tambayar ki muka yi ba komai ba. Kin ji irin rashin kunyar tasu ta yaran zamani ki. To bari in gaya miki, aikin gama ya riga ya gama, kuma alƙalin bakin alƙalami ya riga ya bushe. In kin gama ki aure Alhaji Ado ba, to sai dai ko in faɗuwa ne na mutu wannan kuwa. Kuma duk tsiyarki. To da can da nace ki fito da miji, me isa ba ki fito da miji ba? Kike tsaki a kuka ma zaki? To gama kukan ki tsaf kuma ki aure Alhaji Ado. So dole ki aure, wallahi dole ki aure shi. Idan Allah ya sa kina da hali, kin ci sa'a da ruwa a ciki, da ina maka miki jarkan nan.
Ƙarfin hali, ƙarfin hali gare shi.
Ai ke riga kin wa kanki, sai ki tai ki kukan jini. Kin ga irin ta ko?
To ya zai a dake ka hana ka kuka?
Ya to dukan ta ne?
Ai wannan gwara ka dake ta da wani abu da za ka mata.
Shi Alhaji Adan dodo ne da za ta ce ba za ta aure shi ba, to sai ta aure shi. Ko mutuwa kika a tsakar gidan nan zan haƙa rami in binne ki.
Ƙarfin hali, ƙarfin hali gare shi.
Haba Asiya, wannan wani irin mummunan labari ne kike faɗa mani? Yanzu kina nufin ki ce da ni shikenan an raba ni kenan da ke? An raba duk wata soyayya da gantaka da ke tsakanina da ke?
Ai duk laifinka ne. Inda tun farko ka turo iyayenka an yi magana, ai da haka bai faru ba. Dole ne sai mun zauna a gidan da kake ginawa? Mutane dubu nawa ne suke zaune a gidan haya?
Au, haka za ki ce da ni? Watakan shikenan yanzu kin ma daina goyon bayana kenan. Na ma tafi in ma mutuwa zan yi da mutu kenan. Kin daina goyon bayana.
Ba haka ba ne Khalil. Kai ka riga ka san har yau har gobe kai nake so, kai nake ƙauna, kai nake da burin in ga na aura. Amma gashi na har ya kai ga mahaifina ya yanke wannan hukuncin na sanya raba ni da kai.
Da yanke hukuncin na ai bai kamata a ce ke kin amince kin ba. In dai har kina duba girman soyayya da ƙauna da ke tsakanina da ke, irin yadda muka shaƙu da juna.
Kai, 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 ka ko haka sai yanke yariyar da mari? Ka ko da haka sai ka ta kuka?
Ni ba ni na sa ta kuka ba.
Wasa ta? Wasa ta kuka?
Ni ba ni na sanya ta kuka ba.
To wasa ta?
Ai ka tambaye ta ga ta na ai a gaban ka.
Na ce ni sa'an ka ne. Kamar irin zuciya ne da kai, kare ya cinye zuciyarka. Uban yariyar na shi ka bar wurin nan, kai ya ƙara ganin ka. Eh? Mun zo mu maka magana, an ja ka, an gaya maka kaki. Gashi ka kai ta ka sa ta kuka. Daga sa kuka mutum ya rige maka. Ka zo kana son ka lalata yarinya. Tana amma sai da ka zo kalle da kyau, kalle da kyau. Sai maka yarfan da baka isa ka fita ba wallahi. Yarfan
Asiya, yanzu shikenan aure fa da wani ba da ni ba Asiya.
wai wani ni?
Yanzu shikenan tsakanina
Ni da wani? In na auri wani meye? Tana tafi. Me za ka yi in ban sama wuƙa ba? Farke kan zan. Ba kawai na farke banza. Ai mun kuɗi in biya. Eh, kalle da kyau. Saka take?
shikenan.
Wannan matan manya ce.
Ai ni ma ba ni ne maka yana talauci ba.
To ba ai kai ne da karambani. Ka zo nan gida? Da kai ka san talaka ne. Ka je ka samu.
Asiya, ki kalle ni ko so ɗaya kafin in tafi.
A'a. Kai. Amarya. Hoton waye wannan? Kai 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 kawar ki ce? Ina magana kin ƙyale ni ko? Ya samu. Eh? Wai ina magana kin ɗauke kai ke wai ba kya sake man abu ne? Eh? Ki rinka sakewa mana da wuri. Da zan kawo dan wani magana ne. A baki da harshe ana sabawa da haƙuri da harshe. Eh? Dan wannan dan magana ne ban ga wani abin da zaki za mu kana kira damuwa ba. Da Allah kin ga zubar da wannan duk ba zai ishe mu ba. Ƙara ki tashi ki shiga kicin ki saba ma wani abu da ya kamata mu ci.
Ka abinci fa? Kitchen? A'a, wallahi bana girki a gidanmu, ni ban iya abinci ba.
Ba ki iya abinci ba? Wai na da Allah. Da ke lokacin tambaye ki na ji kin yi wannan magana. Kika ce ban yi abin da kin gida wallahi na ɗauka da wasa ki. Daga ki dafa indomi sai ruwan shayi.
Da gaske ne dama baki yi abincin ba?
Ka aza da wasa nake da lokacin?
To nake ce kin yi abinci, na tambaye ki, kika ce kin iya dafa indomie, na ce kai. Kika tuna kika ce na tuna sai kuma ruwan shayi. Ta, za mu ci ango abin da ke ga dama shi za a yi.
Yanzu abin da za a yi, ka tafi ka je gidan abinci ka siyo mana abincin da za mu ci, don wallahi ni yanzu yunwa ma na fara ji.
To amma wannan ba zai ɗore ba, ko na sayo ne ba zai ɗore ba, kamata ya a samo wadda za ta rinka miki abinci. Ko nawa ne in biya ta. Zan duba ina ga yawwa gidan su Hajiya a fice ko wurin Talatin Disco. In an je za a samu yara masu 'yan mata matasa masu iya abinci, sun iya girki. Sai a ɗauko.
'Yan mata? Ha. Wani irin 'yan mata? Salon ka kawo su nan aka kawo su nan suka goge shi kenan ka ga kyalla ido ka ce za ka aura. To ba zai yiwu ba, ni ba za a kawo min mace gidana ba.
Kai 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 kai. Kin ga wanda ya kama da irin wannan ne ni? Haɓa.
Wannan nan ba kama gaskiya.
To zai zaki.
A ji a samo min kuku namiji mana. A akwai kuku masu dafa abinci ma wanda suka fi ma wa'insu matan ma iya girki. Maza ga su nan masu girki. Zan fi yarda da wannan.
To, ya na iya. Ni na amince na yadda za a samu.
Yawwa.
To amma za ki ɗan ba da dogon lokaci saboda a samu waɗanda suka gama karatun kukun suka yi komai. Eh? Koko dai dole dai sai gobe wanda duk aka haɗu da shi a ɗauko.
Ah. Ba matsala in ma an ɗauki lokacin dai za dai ka juri dai zuwa kenan gidan abinci sayo abinci kenan.
Ai ba kashi kuma lalace ba.
A to in kai gaggawar ɗaukowa kaga shi kenan ka huta da zuwa gidan abinci. In ka ɗauki lokaci kuma za ka ta shiga gidan abinci.
To ba damuwa, a yi addu'a duk wanda na da shi inda ya iya girki.
Allah ya kawo mana wanda za mu iya.
Yanzu na yau ɗin da sai na fita.
Taimakawa za ka yi da ni wallahi na ma fara jin yunwa yanzu.
Ayya. Ko a sau fura da mamiya da mamiya da mamiya.
Alhaji wani lokacin ko ban yi ne yin dariya ba sai ka sa ina ni ba na shan fura gaskiya da safe ɗin nan breakfast ne fa. A'a ka ban shan fura.
Ayya. Ita kuma Sa'ade ɗan waken ta yanzu in an ce za ka je a sau ɗan waken nan.
Dan wake kuma.
Layi ake.
Dan wake da safe? Ka ni fa ba zan ci dan wake ba gaskiya. Alhaji da safe ba fa a cin irin wayannan abinci, abinci mai dan ruwa ruwa mana. In ka je yanzu ka ce musu abinci na karya na kari ne sun san wanda za su ba.
Kaman fura.
Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin.